في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة، وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون، فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Talata, 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Fussilat. Jiya mun tsaya aya ta 16. Yau za mu tashi aya ta 17, wa amma Samudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Faru fa in a'radu fa qul anzartukum.
فأما
Fa in a'radu fa qul anzartukum.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Maimaita.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله. قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة؟ أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. وأما ثمود فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
A jiya mun fara tafsirin wa'annan ayoyi. Allah ya ce Annabi sassan ka ce ya ce musu fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud. Idan kun kauce, kun kauda kai, to ina yi muku gargaɗin tsawa irin wadda ta samu Adawa da Samudawa. Kun mun karanta ayoyin da ta yi magana abin da Adawa suka yi, suka finjire, suka ƙaryata, suka ce man ashaddu minna quwwa. Suna ganin sun da sun fi kowa ƙarfi, in an yadda sun fi kowa ƙarfi, to ai akwai wanda ya halicce su, shi ya fi su ƙarfi. Allah ya ce ya aiko musu iska mai tsananin sanyi cikin kwanaki da ke bibiyar juna, kuma ya halaka su. Za ka jiya mun yi duk wannan bayani. Sai yau Samudawa, dama ya ce fa in aradu fa kul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud. To Adawa mun ji abin da aka halaka su, mun ji laifin da suka yi, girman kai suka yi, suka rudu da ƙarfin da Allah ya ba su, suna ganin wafi su ƙarfi, don haka babu abin da zai aukuwa tunda su suka fi kowa ƙarfi. Sai Allah ya isko musu ɗaya daga cikin rundunoni na shine iska wanda ba a jin kuka ne sai dai ya zo. An ga iska ya gadi ana jin kuka ne, sai Allah ya aiko musu wanda ba a jin kuka ne, iska na azaba mai tsananin sanyi wanda shi ya sanadin halaka su, wanda ba su yi tsammanin iska zai halaka su ba. Ya ce Allah na da rundunoni, za su yi tunanin ko ba za su yi tunanin iska ba. Kuma irin iska da yake zuwa babu sauti, to bai saba halaka suwa ba, amma irin shi Allah ya aiko musu ya halaka su. Sauran Samudawa su kuma sai Allah ya ce wa amma Samudu, amma su kuma Samudawa wanda aka aika wani annabi kenan, Annabi Salih ko, sai Allah ya ce fa hadainahu, mun nuna musu hanyar shari'a, amma fastahabbul ama alal huda, sai suka zaɓi makauta akan shari'a. Don haka Allah ya ce ya yi musu bayanin hanya, ya shiryar da su, amma suka ƙi bi. Fa akhadhatuhum sa'iqatul azabil hun, sai tsawa ta azaban walakanci ta auka musu, bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga ni Allah ya ce wa amma samudu fa hadainahu, amma samudawa mun shiryar da su, Allah ya shiryar da su, fastahabbul ama alal huda, suka zaɓi makauta akan shiriya. Wannan shiriya ita ce ma hidayatu dalala. Dama shiriya ta kasu kashi biyun Qur'ani magana. Akwai hidayatu dalala ta an nuna ma mutum, an nuna maka wa hadainahun najdai, an nuna maka ga hanyar shiriya, ga hanyar ita ce wannan. Akwai hidayatu tawfiq wanda yake kuma Allah ya datar da kai ka bi, sai kasance wannan hidaya ka ta yi, kamar can cikin suratul An'am da Allah ya ba mu labarin annabawa ya shirya su guda 18, sai ce ulaika alladhina hadahumullahu fa bihudahum muqtadi. Wa'ancan su ne ulaika idan ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahum muqtadi, wa'ancan su ne wa'anda Allah ya shirya suwa, da shiryar su ya kamata ku yi koyi. Kaga wancan shari'a ce ta tawfiki wa'anda Allah ya dakatar da su, wannan kuma shari'a ce ta an nuna musu hanya. Annabi sallallahu alaihi shi ma ai mai haka a cikin suratul Qasas da muka wuce, ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Baka shiryar da wanda ka ga dama, Allah ke shiryar da wanda ya ga dama. Baka shiryar da wanda ka so, Allah ka shiryar da wanda ya ga dama. Amma zai zo muna in mun gama wannan Fussila, zai zo mu cikin suratul Shura can zuwa ƙarshen ta. Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shirye suwa can innaka la tahdi, nan innaka latahdi. Kaga ko wace in ka fahimci bambancin shirya guda biyu, sai ka gane wace irin shirya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi zuwa ga hanya madaidaiciya, shiriya ta bayani.
Duk wanda ya saurari bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san hanya ce ta shari'a yake faɗi. Ga abin da za a iya kai aljanna, ga abin da za a iya kai wuta, ga abin da za a iya halakas, ga abin da za a iya shiryar, ga abin da annabawa suka yi a baya da mabiyansu, ga abin da ya kamata ku yi. To irin wannan shari'a ita ce ma hidayatu dalala, ta nunawa, ina nunawa. Amma ka sa mutum sai ya ansa ya bi. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam game da baffa ne Abu Talib, to kai baka da wannan, Allah da wannan. Don haka Allah da ya shirya waɗancan ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bi hudahu muqtadi, su ne waɗanda Allah ya shirya suwa, ku yi koyi da shiryar su, ku bi hanya shiryar su, su Allah ya ga ya shiryar da su. In ka fahimci haka, kai ma mai wa'azi haka kake, babu abin da kake. Idan Allah zai ce mun shiryar da Samudawa suka zaɓi makauta akan shari'a, to wa kake kace in ka faɗi kai sai an yi? Yanzu Allah da kai ne ke cewa Samudawa mun shiryar da su, mun nuna musu hanya, suka zaɓi makauta akan shari'a. To kai don me za ka cewa in kai naka wa'azi dole sai an bi, ko kuma mai wa'azi kaza inda yayi kaza da an bi shi? Ba haka ba ne. Allah shi ke buɗe zukatan mutane, yake buɗe zukatan wa'inda ya ga dama ya shiryar da su. Wanda Allah bai nuwa da shari'a ba, ba zai shirya ba. Dan shi kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ya ce man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida, ko man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Duk wanda Allah ya shirya suwa to ba zai bace ba. Wace irin shari'a ce? Hidayatu tawfiq ce. Irin shari'a ta Allah ya mai muwafaka zai tafi, amma kowa Allah ya nuna mai hanya, kowa ya san daidai, kowa ya san ba daidai ba. Wannan shine bambanci Ahlus sunna da jabariya da kadariya. Jabariya da ke ganin cewa duk abin da mutum ya tahi a kai to shine haka, watan tilasta shi aka yi, kahiri bai da laifi, tilasta shi aka yi kahirci. Su kuma kadariya su ce asali ba a ma kaddaro mai komai ba, kawai shi ya zaɓa ya tafi. Ahlus sunna suna tsakiya, ba su bi hanyar kadariya da mu'tazila ba, sannan ba su bi hanyar jabariya ba. Don haka sai Allah ya ce wa amma samudu fa hadainahum, amma samudawa mun shiryar da su, wata mun nuna musu hanya. Fastahabbul ama alal huda, suka zaɓi makamta, suka zaɓi, in ayi maganar makamta na ba ana nufin ta ido ba, ana nufin ta basira. Akwai a'amal basar, akwai a'amal basira. Makahu wanda bai gani da ido, wannan rashin lafiya ce, ba illa ba ce. Sannan amma akwai wanda Allah ya zaɓe mu basira, ita ce makanta mafi muni, kuma ita Allah ke magana a nan. Fastahabbul ama alal huda, suka zaɓi makanta akan shari'a. Fa akhadhatuhum sa'iqatul azabil huni, sai tsawa ta same su ta azabar walakanci. A adawa an halaka su da iska, samudawa su kuma an halaka su da tsawa. Bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wato wannan ma yana nuna cewa har yanzu dai falamma zagu azaga Allahu qulubahum, ji bima kanu yaksibuna, saboda aikin da suka yi. Haka wanda Allah ya batsuwa yana batsai ne saboda an gura mai hanya sai ya karkace da gangan. In ya karkace da gangan sai Allah ya ingiza shi inda ya tafi. Wanda kuma ya shirya ya kama hanyar shari'a sai Allah ya ƙara mai shari'a. Sai Allah ya ce wa najjayna alladhina amanu, muka tsarsar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, suka kasance suna da takwa. Haka da Allah ya kawo labarin waɗanda ya halaka saboda sun yi sakaci, saboda ba su bi ba, saboda sun karkace, Allah ya karkatar da su. Sai Allah ya kawo labarin waɗanda suka shirya su kuma sun yi imani suna da takawa. Za ka yi ƙoƙarin kamantawa, qaribu wa saddidu, ku yi kusa kusa, ku yi ƙoƙarin kamantawa, yi ƙoƙarin daidaitawa, sai Allah ya yafe maka kurakuran da aka yi, sai kuma ya ƙara daidaitar da kai. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. In kai yi ƙoƙarin shiriya, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In kai yi ƙoƙarin biya hanya, to Allah sai ya ƙoƙarin datar da kai. Amma in kai yi ƙoƙarin kaucewa da gangan, sai ya kasance an tabbatar da kai ka koma ƙasa, sai ya kasance an biyar da kai, an biyar da kai son ranka. Don haka kowane mu yayi ƙoƙari je abin da bayan Allah ya kawo su duka, sai ce wa najjayna allazina amanu, muka tsayar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, suka kasance suna da takwa. Zaka kai ƙoƙari kai imani, kai ƙoƙari kai takwa gwargwadon yadda kaka iyawa, sai Allah ya kama, Allah ya kama muna. Wa yawma yuhsharu a'da'ullahi.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Sai Allah ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nar, ka ambatan musu radda za a gargada makiya Allah zuwa wuta, fahum yuzaun, ana iza su zuwa wuta, watan babu mutunci, babu karamawa, haka za a tura su a walakanci, za a tura su zuwa wuta. Hatta idza ma ja'uha, har lokacin da suka zo inda wutar, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, sai da jinsu da ganinsu da fatunsu duk su yi shaidu a kansu, bima kanu ya'maluna, na abin da suka kasance suna aikatawa. Mun karanta irin wannan a baya, kuma mun karanta hadisai da ke bayani akan haka. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, sai su dinga aibata sashin su ya aibata sashi, sashin jiki ya aibata sashi, sai su ce ma jikinsu, don me kuka yi muna shaidu? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, Allah nan da ya sa komai yayi furuci, shi ma shi ya sa muka yi furuci a yau. Wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un, Allah nan shi ya halitta ku lokacin farko, kuma zuwa gare shi za ku komawa. Wannan ayar da abin da zai aukuwa ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya yadda za a wannan abu a ranar tashi alkiyama, kamar yadda hadisi ya inganta daga Al-Bazzar ya ruwaito shi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kala ya ce fahika Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam zata yawmin wa tabassam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya, yayi murmushi. Faqala, sai ya ce, ala tasaluni an ayyi shay'in dhahiktu, ba za ku tamban ba misa ni dariya? Qalu ya Rasulullah, min ayyi shay'in dhahikta, suka ce ya manzo Allah, misa ka dariya? Qala ajibtu min mujadalati al-abdi rabbahu yawm al-qiyamah, ya ce mamaki ne yadda bawa ke jayayya da ubangijin shi ranar alkiyama. Ya kulu ai rabb, ya ce ya Ubangiji, alaisa wa'adtani an la tazlimani, shin ba kai min alkawari ba ba za ka zalunce ni ba? Qala bala, sai Allah ya ce haka ne. Fa yaqulu, sai bawan ya ce, fa inni la aqbalu alayya shahidan illa min nafsi, Allah bai yarda da shaidun kowa ba sai na kaina, ni ka sun yau in zama shaidun kaina da kaina, ka bani uzuri. Fa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, aw laysa kafa bi shahidan, yanzu baka yadda da ni ba in zama ima shaidu? Wa bil mala'ikatil kiramil katibina, baka yadda da mala'iku ba wanda suka kasance suna rubutawa, wanda ba su sabon Allah, alkiram masu karanci? Qala fa yuraddidu hadha al-kalam ya ce shi dai bai yadda da kowa ba sai kai ne, shi dai shi ka so ya kai da shaidu, bai yadda da shaidun Allah ba, bai yadda da mala'iku ba, saboda yana ganin akwai da zai kutsawa ya faɗi abin da ba haka ba ne. Qala fa yuhtamu ala fihi, sai a rufe baki ne, wa tatakallamu arkanu, sai rukunai ne, gabbai ne sai su yi magana, bima kana ya amal, da abin da ya kasance yana aikatawa. In an sake su bayan sun gama magana, fa ya kulu, sai ya ce budan lakunna, ya ce tar da ku, wasu hukan ai nesa da ku, an kunna kuntu ujadi, ai saboda ku ne so in wannan ƙarya, in wannan jayayya, za ka ƙawata saboda kada a kore ki ce har nan ka ko kai ne so in wa ku ne so in wa, amma kuma kun yi min abin nan. Wannan sai yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama dariya. Wannan cewa za a rufe, kamar yadda muka karanta can cikin Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Wannan ya zo har cikin littattafan da suka gabata, haka lamarin yake, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Ibn Majah da isnadi ingantacce daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya ce lamma raja'atu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam muhajir, lamma raja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam muhajaratul bahr, lokacin da waɗanda suka yi hijira ta ruwa, wato waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha suka dawo, muhajiratul bahri kenan, wanda suka yi hijira ta kogi zuwa Habasha. Qala, sai Annabi ya ce, ala tuhaddithuni bi a'ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha, ku ban labarin, ba za ku ban labarin mafi abin mamaki da kuka gani a Habasha ba? Da kuka je Habasha kun ga abubuwa, ku bani labarin mafi mamakin su. Faƙala fityatun minhum bala ya Rasulullah, sai wasu samari cikin wanda suka je wannan hijira zuwa Habasha suka ce, eh ya Rasulullah, za mu baka labari. Bainama nahnu julusun, wata rana muna zaune a can Habasha, iz marrat alaina ajuzun min ajaizi rahbanihim, sai wata mata tsohuwa Cikin tsohin masu bautarsu sai ta wuce. Tahmilu ala ra'siha kullatan min ma'in, tana ɗauke da tulu a bisa kanta. Wata tsohuwa, wata muna Habasha, sai wata tsohuwa cikin mabiya addinin su masu bauta ta wuce da tulu bisa kai. Famarrat bi fatan minhum, ta wuce wani matashi cikin su. Faja'ala ihda yadayhi baina katifaiha, sai wannan matashin sai ya sa hannun shi ɗaya daga cikin hannuwan shi tsakanin kafaɗunta guda biyu. Thumma dafa'aha, sannan ya tungude ta. Fa kharrat ala rukbatayha, har ta faɗi bisa guwayyunta. Fankasarat kullatuha, sai tulunta ya fashe. Falamma irtafa'at iltafatat ilayhi faqalat, lokacin da ta tashi sai ta juya ta dibe, sai ta ce: sawfa ta'lamu ya gudar, ya kai mayaudari, da sannu zaka sani. Idza wada Allahu kursi, radda Allah zai aza al-kursi, wa jama'al awwalina wal akhirin, Allah ya tara mutanen farko da ƙarshe. Wa takallamatil aidi wal arjul bima kanu yaksibun, sai hannuwa da kafafu su yi magana kan abin da mutane suka kasance suna aikatawa. Fa sawfa ta'lamu kaifa amri wa amruka inda gadan, indahu gadan. To gobe yadda za a yi haka, za ka san yadda al'amari na da naka zai kasancewa. Ta na bakka da Allah, za a yi wannan rana. Kun ga ita siffanta ranar alkiyama ko? Ta ce ranar da Allah zai zo da alkursi, sannan sai a sa hannuwa da ƙafafu su yi magana, ran nan za ka sa abin da zai auku. Qala yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da suka ba Annabi sallallahu wannan labarin, sai ya ce: sadaqat, sadaqat. Ta ce lalle ta yi gaskiya, ta yi gaskiya. Kaifa yuqaddisu Allahu qauman la yu'khadhu li da'ifihim min shadidihim. Sai Annabi ya ce, ya za a yi mutane su samu nasara wayanda ba su shigan ma mai rauni idan mai tsanani mai ƙarfi ya afka mai? Watan an yi haka kuma an kwashe lafiya, sauran ya tafiya tai, wannan matashin ya tafiya tai, ba a rama mai ba. Mahallu shayi shine ta faɗi haka Allah zai yi. Annabi ya ce sadaqat, sadaqat, ta yi gaskiya. Akwai randa hannaye za su yi magana da ƙafafu. Kaga wannan ke nuna cewa ina abubuwan da suna cikin littattafan da suka gabata, tunda ita bata san Qur'ani ba, cikin masu bauta ne na mutanen Habasha, amma ta faɗi haka. To wani na nuna wannan ya zo a cikin littattafansu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita akan gaskiya ta faɗi. Sai Allah ya ce: wa ma kuntum tastatiruna.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما كنتم تعملون.
Sai Allah ya ce: wa ma kuntum tastatiruna, ba ku kasance kuna sutucewa, kuna ɓoyewa, an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum, domin kada jin ku da ganin ku da fatun ku su yi muku shaidu ba. Kamata yanzu in zaka sabo, in baka so ranar alkiyama hannunka da kafarka da idonka da jinka su yi maka shaidu, sai ka ɓoye inda hannunka bai ganinka, inda ƙafarka ba ta ganinka, inda jinka bai ganinka, inda ganinka bai ganinka. Zai yiwu inda ƙafarka bai yiwuwa. Zaka su ne suke jin daɗin wahalar da kake a duniya. Ranar lahira yana cikin makat da tsananin fushi da haushi da zaka ji, su innan da su suka ji wannan daɗin duniya, su za su yi maka shaidu lahira domin ka konu. Sai ce: walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, sai dai kun yi tsammanin Allah bai san da yawa daga cikin abin da kuke aikatawa ba. Wannan yana da ayat tana da sababin sauka, kamar yadda ya zo daga cikin Musnad Imamu Ahmad da kuma At-Tirmidhi suka ruwaito hadisi. Imam Ahmad ya ce: haddathana Abu Muawiya qala haddathana al-A'mash an Amara an Abdurrahman ibn Yazid an Abdullah qala: kuntu mustatiran bi astaril Ka'aba. Abdullah bin Mas'ud ya ce ina ɓoye, na suturce da suturar Ka'aba, wata rigar Ka'aba, ina ciki zaune, mutane na waje ba su san ina jin su ba. Faja'a thalathatu nafar, sai wasu mutum uku suka zo, Qurashiyun wa khatanahu thaqifani, ba Quraishe da ƴan uwan mata ta guda biyu daga kabilar Bani Thaqif, aw thaqafiyun wa khatanahu quraishiyani, ko kuma cewa mutumin daga kabilar Thaqif kuma ƴan uwan mata ta biyu Qurayshawa ne. Kathirun shahmi butunihim, Suna da man ciki, wato suna da kicin ciki, suna da manyan manyan cikuna. Qalilun fiqhu qulubihim, masu ƙarancin fahimta, zukatan suna da ƙarancin fahimta. Fatakallamu bi kalamin lam asma'u, suka yi wata magana da ban ji abin da suka ce ba. Faqala ahaduhum, sai ɗayan su ya ce, wato suka yi kuskus kus, ba su ma san ina nan, ba su ji abin da nace ba, ma suna kuskus kus wasu wasu suna tattaunawa. Faqala ahaduhum, sai ɗayan su ya ce, atarawna anna Allah yasma'u kalamana hadha? Kuna ganin Allah da Annabi Muhammadu ka faɗi yana jin maganar gada muka yi yanzu? Ga mun yi ta kuskus, babu wanda ya ji ta. Kuna tsammanin Allah ya ji ta? Fa qala al-akhar, sai ɗayan ya ce, inna idza rafa'na aswatana sami'ahu, in mun daga sautin mu yana ji, wa in lam narfa'ahu lam yasma'ahu. Kun ga sai Abdullahi bin Mas'ud ce masu ƙaramin fahimta, ƙaramar fahimta, suka ce inda mun daga murya mu da Allah ya jiya, amma in ba mu daga ba baya ji. Wa qala al-akhar, ɗayan ya ce, da masu uku ne, in sami'a minhu shay'an sami'ahu kullahu, in dai yana jin wani abu to duk zai jiya, ba zai sai mun daga ba, in dai yana ji to zai ji duk abin da mun ka faɗi. Qala, sai Abdullahi bin sai ce, fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ni zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ambatan mai, nace kaji abin da aka yi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah azza wa jalla ya saukar da wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum. Ai ba ku kasance kuna sitirce wa ba domin kada jin ku da ganin ku da fatun ku su kasance sun yi muku shaidu. Don haka walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna, sai dai kun yi tsammanin Allah bai san mafi yawan abin da kuke aikatawa ba. Wannan zato da kuka yi na Allah bai san da yawa daga cikin abin da kuke aikatawa ba, shi ya kai ku ga wannan abu. Dan adam yana jin kunyar wani ya san, wanda yake jin kunya ya san yana aikata abu kaza, amma sai kasance mushrikan Makka suna aikatawa, ba su tsammanin, saboda suna tsammanin Allah bai gani, suna tsammanin Allah bai jin su, suna tsammanin Allah bai san abin da ake ciki ba. Da Abdullahi bin Mas'ud ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da wannan Bakuraishi da wannan mutane Saqif suka faɗi a wajen Kaaba, sai Allah ya saukar da wannan aya. Zaka duk yadda zaka yi, ba za ka iya yin sako ba ko kai wani aiki a inda jin ka baya nan, ganin ka baya nan, hannun ka baya nan, kafar ka bata nan, fatar ka bata nan. Tunda ba za ka iya wannan ba, to ba za ka ɓoye ma Allah ba, saboda Allah wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Allah ya fi kusa da kai akan jijiyan mu kwan lafiya, jijiyan wuya. Duk abin da kake da baka iya ɓoye ma jikinka, da baka iya ɓoye ma jinka, baka iya aji jinka gefe, ka aji ganinka gefe, ka aji fatar jikinka gefe, ka aje, baka iya ɓoye ma Allah da wannan haka, baka iya ɓoye ma wa'annan haka, Allah baka iya ɓoye mai, don Allah ya fi su jinka, Allah ya fi su ganinka, Allah ya fi su kusa da kai. Sai Allah ya ce zalikum zannukum allazi zanantum.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Sai Allah ya ce wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum, wannan shi irin tunanin da kuka yi ma Ubangijinku, cewa ya daga murya yana ji, cewa in ba daga murya ba baya ji, cewa Allah bai san abin da kuke ciki ba, cewa Allah kuna iya ɓoye mai in kun aikata. Sai na ce wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum, wannan shine tunani irin wanda kuka yi ma Ubangijinku, ardakum, sai wannan tunanin ya halakar da ku. Wannan tunanin shine asalin halakarwa. In asalin ɗan adam ya ji cewa Allah yana gani ne, Allah yana ji ne, to zai kamanta ƙwarai da gaske, ya dinga jin kunyar aikata wani abu. Amma ina da yaƙina Allah bai gani ne, Allah bai ji ne, sai in yayi bayyane an gani. Satin da ya wuce mun yi magana cikin abubuwan da ke sa ana biyar doka, sanin cewa in ni Allah zai kama ni. Wani inda yake babu 'yan sanda, wani inda yake babu hukuma, wani inda yake babu jami'an tsaro, amma sanin Allah bai yadda in ɗauki kayan wani ba. Don za a tashi tafsiri nan ka fita ka ga takalmin da suka fi naka, sanin Allah yana ganin ka, kuma Allah bai yadda ka ɗauki takalmin da suka fi naka ba, shi ka sa ka sa naka ga waɗanda suka fi naka. Za a fita ka ga mashin ɗin da ya fi naka, za a fita ka ga motar da ta fi taka, ba don tsai wai gudun a kama ka ba. In ka sa takalmi kila babu mai ganin ka. Mutane da yawa in don suna iya sa wani mabuɗi su kunna wani mashin ɗin wani, amma da yawa ba su yi, saboda sun san ba daidai ba ne. Allah ya hana, Allah yana gani, Allah yana ji. To tunanin baya gani baya jin ka, to shi ka halakar da kai haka auka. Shine Allah ya ce wa zalikum dhannukum allazi dhanantum bi rabbikum. Wannan irin tunanin da kuka wa ubangijin ku, wa'annan mutanen ya ce in ni buɗe baki Allah na ji, in ban buɗe ba ina ji, wannan zaton ardaku shi ya halakar da ku.
Yasa kuke ta shirka ku, kuke ta abubuwan da ba su dace ba. Fa asbahtum min al-khasirin, sai kun ka wayi gari cikin hasararru, domin kun wa Allah mugun zato, sannan kuma ya kai ku ga aikata abubuwan da za su hana ku tsira gobe kiyama. Fa in yasbiru fan naru.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم، وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Sai Allah ya faɗi sakamakon su a cikin wutar, ya ce fa in yasbiru fan naru mathwan lahum, in sun yi haƙuri haka nan wutar na cin su, wuta dai tace makomar su. Ko su yi haƙuri su kama bakin su, ba sai sun kira kowa ba, ba sai sun kira Maliku ba, ba sai sun kira khazanatu jahannama ba, ba sai sun kira 'yan aljanna ba su ba su. In suka yi haƙuri dai wutar nan za ta ci gaba da cin su. Wata haƙuri ba zai amfana musu komai ba, haƙurin ba zai rage musu zahin wutar ba, ba zai rage musu zahin azabar ba. Wa in yasta'tibu, in kuma suka ba da hanzari suka ce Maliku a ce a rage muna, in suka ce Maliku a rage muna wuta, ko kuma a ubangijin kai an shiran mu, suka ce khazanatu jahannama, ubangijin ku ya rage muna yawman min al'azab, sai Allah ya ce wa ma hum min al-mu'tabin, ba su wanda za a karɓa hanzarin su. Zaka dan wuta zai dawwama cikin wuta in yayi haƙuri da ita, wannan shine mugun haƙuri wanda ba zai rage komai ba, haƙuri ne ba lada ba la'ada, kuma ba zai rage wahalar da ake ciki ba. In kai yi raki kan nemi a sassauta ma, ka ba da hanzari, kuma ba za a karɓi uzurin ba, ba za a sassauta ma ba. Kaga iyakan mugun makoma kenan. Don shi babu abin da ya fi muni irin mutum ya kasance dan wuta. In ba mutum bai shiga wuta ba, to duk wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka tsisa suwa daga wuta aka sa shi aljanna ya samu babban rabo. Haka shine babban rabo. Babban rabo shine ka tsallake sirati, a zo buɗe aljanna, a buɗa maka, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a fara buɗa ma, a buɗa mai, ya ceto, a buɗa, kaga kana cikin wanda suka shiga. Wannan shine babban rabo, Allah ya sa mu ciki. Amma mun ji ɗan wuta, wannan iyakar kaskasci kenan. Wannan maganar da ake gaya musu ita ma maganar bakin ciki ce. In don wani zai ta raki, ya yi dauriya, in ka yi dauriya, in azabar duniya ne wucewa take yi. In azabar duniya ne wucewa take yi, ka yi dauriya kuma ka riƙe mutuncinka, to ta lahira ba za ta wuce ba. In ka yi haƙuri cikinta za ka dawwama, in ka yi haƙuri ba za a rage ta ba. Sannan in ka yi rakin da kaka gudu, ka yi raki domin kila a cece ko ka yi raki, ba za a karɓa ba. Za ka gaya musu wannan magana ɗaya bakan magana ce, bancin bakan azaba da suke ciki, kuma suna cikin bakan magana. Allah ya tsare mu da shi. Yau ba za mu tafsiri da yawa ba saboda akwai professor da zai sa muna wani abu na wanda za mu ji ko menene na game da lafiyar kunne. Amma dai za mu ansa tambayoyi kamar yadda muka saba, don shi muka rage minti 10 ga lokacin da muka saba tsayawa a tafsiri, sai kasance mu bashi wannan minti 10 ɗin ya yi amfani da ita. Da haka za mu ansa tambayoyi, za mu tsaya saura minti 10, sai mu saurari abin da zai faɗi. Abin da zai faɗi muna fatan abu ne wanda zai amfane mu ga lafiyar mu insha Allah. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mu ya shafe cikin littafin mu zukata. Ok, karanta su to.
To, alhamdulillah, kamar aka saba akwai bayan Allah da ake saƙonni na asusun marayu. Akwai Haruna Yalwa da ya turo 10,000, Tijjani Muktar Bunza 5,000, Mardiya Ahmad 5,000, Alfikira Technology Solution 5,000, Muhammad Awal 5,000, Abdul Musawwir Bello 5,000, Abdullahi Kasim 5,000, Abdullahi Jibril 5,000, Khadija Muhammad 5,000, Abdulwasi Musa 5,000, Abubakar Tanko 10,000, Aisha Muhammad 5,000, Zainab Dahiru 5,000, Baba Fati Ali 5,000, Yahaya Alhaji 10,000, Bashir Abdullahi Garba 5,000, Maryam Isa 5,000, Aisha Halilu Mai Rabi 5,000, Nafi'u Hashim Kurbi 5,000, Ismail Garba 5,000, Abubakar Kabiru Sabo 5,000, Abubakar Sani, ok, Riba 5,000, Lawal Khalil 5,000, Rukayya Abdulyakin 5,000, Nabila Muhammad Sani 5,000, Khadija Usman 5,000, Safiya Ali Muhammad 5,000, At-Tawfiq Drying Company 20,000, Sha'awanatu Abubakar 5,000, Harira Ahmad 5,000, Maryam Umar 5,000, Usman Muhammad Shu'aibu 10,000. Sai Mardiya Abdulkadir 5,000, Ajayi Fati 10,000, Musa Jibril 5,000, Hafsat Umar Asabe 10,000, Amina Ladidi 5,000, Abdullahi Muhammad 10,000, Maryam Ibrahim 10,000, Zainab 5,000, Zainab Usman Laka 10,000, Abubakar Bello 5,000, Ubaida Abdulaziz 5,000, Ramatu Abubakar Aguye 5,000, sai Sadiqa Aminu Muktar 20,000, Jidda Abubakar Shu'aib 10,000.
Allah ya saka musu da alkhairi. Dama yau ba mu neman taimako ko? Tayyib, bismillah, sai tambayoyi.
To mai tambaya ta farko yana tambaya akan, malam, ko akwai zakka akan kankana, albasa da kuma tafarnuwa, sannan akwai su, mi zakkar su?
A kaulin malamai mafi rinjaye shine waɗannan abubuwan ba su da zakka, ba su da riba, ba su da zakka, ba su da riba. Duk abinda la yuddakharu wa la yuqtatu, to bai da zakka, bai da riba. Watan duk abinda ba a aje shi shi kadai ya daɗe, ya daɗe shi kadai, kamar yadda ake aje shinkafa, yadda ake aje gero, sannan ba abinci ba ne, to bai da riba. In kuma ya haɗa guda biyu, to yana da riba. Don haka yanzu misalai za su fita da yawa. Yanzu duk wanda adda gawai, kawai gawai ne ya tara, ba na sai suwa ba, bai da zakka. Ba cewa buhun gawai 40 ya bada buhu guda. Amma in sai suwa yake yi, to za koma urudu tijara. Urudu tijara suna da zakka. Ku kiyaye waɗanda ake cewa ba su da zakka. In sana'ar ka ce su kake sai suwa, lokacin zakka yayi na sai suwa ne gare ka, to ana yadda zakkar su. Amma ya kasance kana da su ne aje ko ka noma su, to shine malamai suke cewa ba su da zakka. Duk sai abu ya kasance abinci ne kuma ana aje shi ya daɗe. Don haka yanzu shinkafa baka ba da kwano ɗaya a baka kwano biyu, ka kawo kwano ɗaya ko basmati ce mai kyau shinkafa, sai a baka kwano biyu wanda bai da kyawu, baya halatta. Amma tumatur kana iya bada kwano biyu a baka kwano ɗaya, albasa kana iya bada kwano biyu a baka kwano ɗaya, gawai kana iya bada kwano ɗaya a baka kwano biyu. An samu wannan mai kyau, wannan bai da kyawu. Haka wannan ba su da riba kuma ba su da zakka akan kauli mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ce, malam, ka ce ka yi magana akan idan liman ya suma ko yana cikin sallah, Allah ya masa cikawa, za a bar limamin ci gaba da ba sallah. To tambayar sai ce, to malam, za a bari a ƙara sallah domin kula da liman, ko kuma za a raba, wasu za su iya kasuwa biyu, su zo ci gaba da kula da wannan mara lafiya ko wanda ya rasu, su kuma saura su gaba da sallah?
In mutum ya ga ya rasu, babu abin da yake buƙata, illai kawai a gama sallah sai a yi tattalin shi, sai a ɗauke shi a kai shi inda ya kamata, wallahu a'lam.
Ya ce na ji ka ce mamu da bai samu raka'a ko ɗaya ba tare da liman, idan ya samu rafkanuwa ba zai kabliya ba ko ba'adiya. Ya ce akan kala idan kabliya ce, ok, ya kamata mamu ya yi tun da sai liman ya sa, ok, liman ba zai sallame ba. In kabliya ce, liman ba zai sallame ba kuma shi ba da kabliya akai ne, ya kamata yi?
A idan ƙabliya ce, wasu malamai suna cewa in ya sallame, in ya tashi waje ci gaba da sallah ta yi, babu matsala, bai da komai tare da liman. In ya tashi ya sallame, zai iya tashi ya ci gaba da sallah ta yi. Wasu malamai suna ganin a ƙabliya kamata ya yi ya bari sai liman ya sallame, kamar wanda ya samu raka'a ɗaya, wanda ya samu raka'a ɗaya ko biyu ko uku da liman, in ba a ta kama liman, shi ba zai tsaya ya shi tare da shi ba, zai tashi ya yi. Amma in kabliya ce, zai tsaya sai liman ya sallame ya tashi. Amma wanda bai samu sallah ko ɗaya da liman ba, shi ko da yaushe yana iya ci gaba da sallah sai ba dole sai ya jira liman ya gama ba. Wannan hukunci ba kabliya ɗaya yake ba, hatta a wanda yana sallan magariba ya bi mai sallar isha'i, yana sallar magariba ya zo iska ana sallah, ashe ta isha'i ce, in liman ya gama ya yi raka uku, zai zamna ya yi tahiya. Yana da zaɓi guda biyu, kamar yadda wancan wanda bai samu yake ba, ko dai ya sallame a bice, ba zai jira liman sai ya taho ba, ko kuma ya jira in ya gama tahiya ya zama dai ya jira liman ya zo ya sallame. Duk wanda sallah ce ta riga ta cika, sallah ce ba ta da alaka da ta liman, Sallah ce ba ta da alaka da ta liman a wannan lokacin, yana da wannan zaɓi guda biyu. Haka wanda bai samu komai ba, ko da ya zo ana zaman tahiya, ana gama zaman tahiya sai liman ya yi kabliya, in ya zai iya bin shi, yana da zaɓin ya bi shi ya gama ya tashi ya tafi, yana da zaɓin kuma ya ci gaba da sallah ta yi. Saɓani in ya samu raka'a ɗaya da liman, dole sai ya tsaya yayi kabliya tare da shi. Wallahu ta'ala.
Wanda ce, assalamu alaikum warahmatullahi, Allah ya kara malam lafiya ya ji kan mahaifa. Amin. Malam, don Allah a taimaka a ja hankalin matasan almajirai. Ya ce ko wani matashi ya taso sai ga ya fara tafsir. To baka san inda ɗalibi ya yi ilimin balaga, tafsiri, mantiki, nahawu, balle hadisi. Ya ce ko kuma malam, da Allah a matsayinka na a kwamishina na lamuran addini ya kamata a sa doka.
Ba mu hana mutane su yi faɗakarwa, kowa ya faɗi abin da Allah ya sauwaƙe mai na ilmi, sai dai a ji tsoron Allah, a sa ikhlasi, kada mutum ya kai inda Allah bai kai shi ba, kada ya yi ƙoƙarin zabura, kada ya yi ƙoƙarin sauri da zabura da kaiwa in yana da lokaci wanda ya kamata ya dukufa wajen neman karatu da kuma wajen bibiyan manya. Amma dai kowa ya ba da tashi gudunmuwa da abin da yake iya bai, ba mu hana haka nan, wallahu ta'ala alam.
Na wannan ce Allah ƙara ma malam ilimi da mai albarka. Ya ce wallahi malam, da wasa-wasa na fara son wata yarinya, kuma yanzu wani abokina yana son ta, kuma so na aure kamar yadda shi ma yake son ta na aure, amma dai shi mai tambaya ce shi bai da abin aurenta, kuma yanzu shi wancan ya je gidansu ya fara magana, ce wallahi yana cikin damuwa saboda an jarabe shi da son ta, ko bai san yadda zai haɗa ma ɗan uwansa ba ko abokinsa. To Allah malam, me ya shawara?
Shawara shi da kai haƙuri, ka ƙara haƙuri, tun da baka da abin aure babu yadda za a yi. Wancan yana da abin aure ya tafi, kai kuma baka da, kaga ba za a jira ka ba, za ka yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Duk waɗanda da ke ma dariya sun taɓa shiga wannan yanayi ko za su shiga irin wannan yanayi ne da kowa yake shiga na yanzu cewa wata ya zama zuciya ta an karya ta da sauransu. Haƙuri kawai ke maganin wannan. Duk wanda ya gaya ma yana da wani magani ba haƙuri ba, karya yake. Kawai a yi haƙuri, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Malam, ce tambaya ta ita ce, idan aka gama sallar isha za a tashi a yi alkareji, ya halatta a yi iƙama?
Kaga haƙuri ba wai ka yi haƙuri ka ci gaba da zama ba, ka zargi kanka misa baka da abin aure ta Allah ka bai, amma ka nema ne baka samu ba, ta Lagos kawai.
Na.
Gaskiya ne, haka irin waɗannan abubuwan suna cikin abin da ake hijira saboda su. Wa man kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratu lidunya yusibuha aw imra'atin Ana yin hijira saboda mace, ana yin hijira domin a bar garin da mace take.
yatazawwaju.
Ka tambayi Majnunu Laila. So don haka kawai wannan yanzu sanadin ta koma ka Lagos ko Port Harcourt ko Kano wajen neman kuɗi, kai ma ka samu. Ka ji kai da kanka faɗi baka da abin auren ta ya hana ma. To Allah ka bai, to amma wani sanadi ka bazzala. Da yawa mutane suna zargin cewa ba su da shi amma ba su tashi nema ba. Za ka ga amfani, ba san wanda za ka haɗuwa da ita gaba ko ka hisonta irin wannan ba, kuma ka ga wani ya zo yana da abin auren ta ya aure ta. Za ka tashi ka dage ka ci gaba da neman na kanka. Ba a iƙama in za a sallar nafila, sallar tarawih ba a yi mata iƙama, wallahu ta'ala.
To wannan ya ce ya dai addu'a ce Allah ya ƙara malam imani ya ji kan baba. Amin. Malam, don Allah ina buƙatar addu'a. Ya ce ya ƙare makaranta babu aiki, yana son aure, amma kuma ga kuɗi nan 500 ya aiko cikin asusun marayu tawassuli da wannan sarƙa. Allah ya sa ya samu aiki kuma ya samu abin aure.
Amin, Allah ya baka aiki ya baka abin aure da kai da duk masu buƙata.
Amin. A lala dokta, shin tarawihi tana da kabliya ko ba'diya?
Eh, ya danganta, amma in abin yin kabliya ko ba'diya ya kama, ana iya kabliya ko ba'diya a gare ta. Don haka babu iskali in ya kama. Imam Bukhari yayi babi cikin sahihi ne, ya ce babu as-sahwu fil fardi wat tatawwu. Ana yin sahwu a sallar farilla da sallar tatawwu. Kamar yadda gaya muku satin da ya wuce, akwai inda suke da bambanci da sallolin farilla, kamar in mutum ya yi raka'a biyu Ya maimakon ya zamna ya tashi, zai iya ciko wasu biyu ya zamna ya sallame, wanda yake babu qabliya ga wannan, babu ba'diya ga wannan. Amma misali in ta kama mutum ya bar sujuda ya yi ilga'in raka'a, zai yi ba'diya. Ya kasance mutum ya manta ruku'i ya tafi sujuda, sannan ya dawo ya sake ko bai dawo ba, ya yi ilga'in raka'a ya ƙara wata raka'a, zai yi qabliya ko ba'diya. Ala kulli halin dai su ita ma ana yi mata qabliya, ana yi mata ba'diya, sallar tadawu'i ce, wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ce, malam, don Allah yin sadalu ko ƙabalu ko wada'u a cikin sallah, don Allah zance mafi inganci wanda ya fi inganta a sunna.
Abin da ya fi inganta shine qabdu da wada'u duk sun inganta. Wada'u shine aza hannun dama bisa ga na hagu a sanya shi bisa ga ƙirji. Qabdu kuma shine a jimke daidai da inda yake mafsal, inda yake mararraba, sai a jinke shi a aza shi ga gaba. Wannan su hadisan suka inganta a cikin Muwatta Imam Malik da cikin Sahih Bukhari da wajen su, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ce, malami, ne da hukuncin mazan da ke yi ma mata allura lokacin da ake azumi? Ka fahimta ta yana ne likitoci ko masu aikin lafiya maza da zama suna wa mata allura lokacin azumi, ko kuma su mata zama suna wa maza allura.
Bai dace ba, ko lokacin azumi ne ko ba lokacin azumi ba ne, sai in lalura ne. An lalura ba a samu kowa ba sai shi, wallahu a'lam.
Wannan ce akwai wata munduwa ta azurfa ta farin da farin ƙarfe da ake yi ma maza da mata. Su a wadda maza da mata suna amfani da ita, ana rubuta ayoyin Alƙur'ani a kanta kamar yadda ake rubuta Ayatul Kursiyu akan zoben azurfa. Allah malam, ne hukuncin saka wannan munduwa?
Ba daidai ba ne. Ba a sa munduwa wadda aka rubuta ma sunan Allah ko aka rubuta mata, domin na farko ta zan kamar laya. Wasu mutane suna amfani da ita da sunan kariya ne. To ba man allaka shay'an wukila ilaihi, duk wanda ya rataye, man ta'allaka shay'an wukila ilaihi, wanda ya rataye wani abu za a wakkala shi zuwa gare shi. Don haka ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu ta'ala a'lam. Bin Baz ya yi ilhaki da wannan, hatta mota da aka rataya ma irin waɗannan abubuwan da sunan nufin tsari da waye, dukkanin shi bai dace ba, wallahu ta'ala a'lam.
Karanta guda? Okay. To, wannan tambaya ce yana da ɗiya ce kuma an zo neman ta da aure. Ya ce bayan da shi da ‘yan uwa ne sun kammala bincike, sai muka ce da shi wanda ya zo neman ta ba za mu tsayar mata da miji ba a yanzu saboda ta ɗan ƙara girma, ma'ana dai ta mallaki hankalinta. Ya ce kuma sai ya ji hadisin cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya aure na Aisha shekara 9. Ce to mallam, da Allah hukuncin abin da muka yi daidai ne ko ba daidai ba ne ga shari'a musulunci?
Abin da kuka yi bai zan laifi ba, bai zan cin karo da abin da aka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Abin da aka yi nuna halasci ne ba wajabci ba. Don Annabi sallallahu alaihi wani abu da ke nuna kaza halas ne, to baya nuna cewa sunna ne duk wanda zai aure in mace sai ya aure wata kai shi ma ya aure wanda suka kai shekara 50 da wani abu. Sannan sahabbai ne sun aure wanda an manya. Sannan Nana Fatima ba ya mata aure ba sai da kusan shekara 18. Duk wanda yana nuna maka cewa zaɓi ne, halasci ne. Zaka ba za ka ce kai taka sai da 18 ba, ko baka aure ba sai 50 ko kaza. Wannan duk halasci ne, sai mutane su diba maslahar su. Abinda a illa ka ce lalle wannan abin ya saba Annabi, ya saba ba dai, wannan shi ya illa. Amma kasancewa babu ne na halasci, to babu iskali, wallahu ta'ala a'lam. Shikenan.
Eh, sai an ce lokaci ya.
To sauran mu minti 10, mu 13 bisa da muka fara. Saboda haka waɗanda suka zo sauraron tafsiri su tsaya waɗannan minti 13, shi adalcin da za mu yi. Professor zai yi magana, in ya wuce minti 13, duk wanda bayani ya gamsa suwa, to sai ya ci gaba da zama, a ci gaba da yi. Amma dai yanzu kan ba za ku tashi ba saboda minti 13 muna tafsiri ne, kuma zamana kuka saba yi a tashi. Da haka shi ma ku ba shi haɗin kai sai ya fara maganganu ne har zuwa minti 13. In ya yi, to yanzu kowa horo ne. Bismillah, Professor. Abin magana?
Amma ba ta kai ko?
Muna fata abin da zai faɗi, abin da zai amfani mu. Muna fata abin da zai amfani mu.
Ba ta kai wurin kwamfutar ka ba.
Babu wanda ne? Tun ɗazu ya kamata a yi wannan a yi tare da. Za a ci su guda cikin shi.
Tun satin da ya wuce muka yi alƙawari za mu ba shi, amma tun yau.
Alright.
Babban likita ne a Udut na abin da ya shafi kunne da hanci da ido. Saboda haka akwai zakuna masu ba su fa'ida.
أعوذ بالله السميع العليم. Abu yana yi?
Eh, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Da farko ina ma Allah godiya wanda ya bani wannan dama yau kun ga kanna a cikin wannan masallaci ina ba da wannan jawabi. Na biyu, ina ma the Honorable Commissioner Dr. Jabir Maifula and his committee. Honestly, we are very proud of Dr. Jabir. In fact, he is part of us. Because duk sanda muke da bukukuwa, national conferences a UDUTH, shi muke gayyata. And duk sanda muka gayyace shi, bai ƙin zuwa. No, wannan abu da I have to remove this. Maybe, okay, bari mu this. Okay, maybe I have to start all over again. أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله. I'm very grateful, honestly. Ina godiya yau na gan kaina a nan wannan masallaci domin in share da ku abin da na yi sani. Da farko dai ina wa godiya Allah wanda ya bani wannan dama. Na biyu kuma ina ma Dr. Jabir, Honorable Commissioner, da committee ɗin shi don yadda da cewa in zo in ba da wannan bayani cikin ɗan mintoci. Dr. Jabir Maifula, the Honorable Commissioner, tare da mu yake ko da yaushe. Duk sanda muke bukatan shi a UDUTH, yana zuwa ya taimake mu, ya ba da talks wanda yake ya kamata. Sunana Dr. Ali Ango Yaroko, Head of Consultant ENT, Head of ENT Department. Tare da ni akwai chairman na committee ɗinmu, Dr. Boranyo, akwai another consultant, Dr. Sanusi, akwai nurses ɗinmu ƙwararru ta wannan fanni, da audiologists ɗinmu masu test daban-daban. Ina fata bayan wannan presentation, duk wanda annan wanda saurari wannan zai zama ambassadors ɗinmu ko jakadunmu. Duk inda kake, in ka ga irin waɗanga illoli, kana iya ka taimaka ka gaya wa mutanen nan su zo UDUTH. Wannan abin da ya sa muke celebrating wannan, muke wannan presentation yau 3rd of March 2026 shine saboda abin da ake kira World Hearing Day. Me yasa suka zaɓi 3rd of March? Abin da yasa suka zaɓi 3rd of March, sun diba duka watanni da kwanaki a gan ba abin da ya yi kama uku. Kunne ya yi kaman uku, kaman three. In ka diba kunnenka yana tsari kaman uku ne, kaman three. So that's why suka zaɓi 3rd of March da kuma 3rd of March is third month of the year, and then March 3rd is also three. So it looks like the year. So abubuwan da muka ta yi yau ɗin nan shine, yau da safe mun je wasu makarantu, secondary school, muka yi masu health talks, muka diba kunnen su, muka tabbatar da lafiyar su. Duk wanda adda matsala mun tura su UDUTH zuwa screening. In fact, from tomorrow zuwa Friday, we are giving free health care in UDUTH. Duk wanda yake da illan kunne, matsalan kunne, yana iya zo for free. We are going to do all the tests da ya kamata a UDUTH. Yau da safe, these are the programs da muka yi yau da safe wurin diba yara cikin makarantun secondary school da primary school duka mun zagaye, mun raba kanmu into various groups. So, me nake so in faɗi a nan shine matsalan ji. Kafin mu fara, zan so mu ɗan wani exercise, ɗan ƙaramin exercise na ɗan minti 1 ko 50 seconds. Ina so kowa ya ɗan daɗe kunne ne, na farko kenan, ya daɗe kunnensa ya yi magana, sannan ya daɗe kunnensa ya saurari abin da ke faɗi. Kowa ya ji abin da ke faɗi yanzu?
Mun daɗe kunne.
To, ka yi magana kai ma da kanka.
Prof.
Okay, ya yi. So yanzu me kuka ji? Abin da kuka ji, in kun tabbata kun yi abin da na gaya muku. Na ɗaya, kun jawo kanku abin da ake ce ma conductive hearing loss. Kun jawo kanku rashin ji. Na biyu kuma, ku san cewa rashin ji babban illa ce. In fact, in mutum bai ji yana jin kamar duniya ya zo mai ƙarshe. Saboda haka is a very big problem. Saboda haka ya kamata mu taimaki mutane a gano tun lokaci cewa this is a problem wanda yake ana iya solving ɗin shi.
Muna da rashin ji kaloli biyu: akwai abin da ake ce ma conductive, akwai abin da ake ce ma sensorineural. Conductive ana iya warkar da shi. Sensorineural is very permanent, ba yadda za a yi, dole ne har dai a yi dashi ko a ba abin da ake ce ma hearing aids. So menene alamomin na cewa mutum ya fara rashin ji? Ga alamomin a nan. Na farko, mutum ya zo yana yawan jin ƙara, ana ce tinnitus, ya ta jin ƙara da yawa, ana ce ma tinnitus. Ko kuma a ga yara su zo za su saurari TV, dole na su zo kusa su ƙara volume. So it's volume problems, za su ƙara volume. In ka zo ka iske yaranka suna ta ƙara volume da yawa a TV, ba yadda kake so ba, to yaro yana da problem, ya kamata ka kawo shi a bincike.
Volume ɗin abin ga.
Na uku, akwai kana magana da mutum ya fara ci gaba da gaya maka menene menene, repetition, you want to repeat again and again. So a gane cewa wannan mutumin ya fara samun matsalar ji. Then akwai social withdrawal, inda mutum ya saba zuwa ya je ya bar zuwa, saboda in ya je a wurin bayan follow up, irin hira da suke yi da discussion. In ka gane mutum ya fara social isolation, so wannan ya fara samun problem na rashin ji ɗin nan. So if you look at this, in ka ga wannan abu, wannan shi ne ake cewa kunne. An raba shi uku ne: akwai kunne na waje, akwai na tsakiya, akwai kunne na ciki. So ya muke yin magana? Yanzu yadda nake magana, akwai abin da ake ce ma sound waves, wannan haka. Shi ke zuwa ya kaɗa gangan kunne, tympanic membrane ga shi nan. Shi kuma zai zo ya kaɗa waɗanga abin da ake ce ma ossicles within here. So daga nan sound wave ne, daga nan kuma har zuwa nan kunne na biyu kenan, kunne na tsakiya. Shi ne wannan ossicles ne, wasu ƙasusuwa ƙanana ƙanana. Nan ciki kuma kunne na ciki kenan, inner ear, ruwa ne a ciki. So wannan ana da sound wave, conductive, mechanical wave and electrical wave. Daga nan ne sauti ke tashi ya je wurin brain. A wurin brain za a interpret cewa ga abin da ya faru, sannan a gaya ma abin da za ka yi. For example, ka ga wani abu, ko wani ya gaya ma ka gudu akwai danger. So brain ɗinka ne zai ce ga abin da aka yi faɗi, saboda kai ka fara gudu. Somebody is obstructing your camera. Your camera. Good. Yawa. So me ke kawo wannan da abin da na ce maku conductive hearing loss na waje? Me ke kawo haka? Na ɗaya, duk abin da zai zo ya daɗe hanyoyin nan. Na ɗaya, daga waje, wannan ear canal ne. In ya samu obstruction kamar ear wax, abin da ake cewa dattin kunne a nan, yana iya daɗe, mutum zai samu matsalar na ji. In kuma gangan kunne ne ya fashe a nan, ana iya samun matsalar ji. In kuma wannan ana ce mai Eustachian tube, shi ya haɗa kunne zuwa hanci. In wani abu ya faru cikin hanci, yana iya ya daɗe wannan, mutum yana iya samun matsalar ji. Wannan duka ana ce mai conductive hearing loss. Wannan this is treatable, ana iya warkar da shi. Nan middle ear, in ruwa ne ya taru saboda infection, ana iya samun matsalar ji because gangan kunne bai iya motsawa. So all these ones are treatable. Wannan shi ne ake ce ma sensorineural hearing loss. Ji ne na kunne ta ciki. Don na gaya muku ɗazu, akwai kunne na waje, akwai kunne na tsakiya, akwai kunne na ciki. Kunne na ciki a haka yake. Wannan is what we call the cochlea. Wannan wanda yake kamar snail is cochlea. Oh, sorry. This is cochlea. Wannan shi ne. So in an yanke wannan cochlea, an samu cross section of cochlea, haka yake. Akwai ƙananan ƙananan hair cells a nan cikin cochlea ɗin. Duk waɗannan na'urori su suke taimaka wurin ji, waɗannan hair cells. Daga nan ne za a samu, cochlea ne zai ɗauka sound ya kai shi wurin brain. So in an samu matsala nan ko nan, duk inda aka samu problem za a samu matsalar ji. For example, kamar wannan nan duka za a samu sensorineural hearing loss ne a nan. Duk inda problem aka samu problem nan ciki, za a samu problem na ji wanda yake is permanent. Kamar shekaru, presbycusis, yana samun problem na ji. Loud sounds yana kawo wannan problem. Ototoxicity, inda ake shan magani barkatai ba tare da prescription ba, wasu, some of them are ototoxic, suna iya su kashe waɗanda hair cells waɗannan. Then illnesses and genetics, kamar ciwon sankarau da sauransu, sukan kawo wannan problem, a nan ne suke affecting. A nan kuma in nan daga nan ga kunne na tsakiya, na ciki, akwai na cochlear nerve, daga nan ne zai ɗauki information ya kai ga brain. So in an samu any problem a nan along the nerve, yana iya hana information zuwa can. Wannan duka sensorineural, waɗanda duka treatment nasu is only with cochlear implants. In an samu problem wurin nan.
Okay, a gurguje, wannan is very, very important. Earwax is very, very common. Kowa yana da earwax. In fact, duk kunne wanda bai da wannan earwax, kunne nan bai da lafiya. Unfortunately, in our African languages, ba mu da suna da za a ba wax. A Turanci it is earwax. A Hausa da Inyamuranci da Igbo da Inyamuranci da sauransu, ba a equivalent word for it. Saboda haka an ba shi ɓacin suna dattin kunne. Wannan ba datti ne ba, duk kunne wanda bai da wannan illa ce. Saboda yana da functions, so many functions. Na ɗaya dai bai bari ƙwari da insects da sauransu su shiga kunnen nan. Na biyu kuma yana kashe ƙwayoyin cuta, akwai antibacterial effect, yana da insect repellent, bai bari ƙura ya wuce. So wannan area daga nan zuwa nan is a no-go area. So wannan ba ana producing in the outer one third. Saboda haka amfani da cotton bud is not allowed. Yes, I'm coming there now. So, ka ga me wax ke causing? Abin da ke causing, how is it produced? Let's look at it. Wax, yadda na faɗi ɗazun nan, abin da wanda yake sinadarin da Allah ya ba kunne, yana abubuwa da yawa, yana hana ƙwayan cuta shiga, yana kashe ƙwayan cuta, yana da what we call insect repellents, and yana trapping dust. So look at this now. Yanzu me ke faruwa? Wannan gashi ga cotton bud da muke commonly use it. I think I've done a lot of FM programs da NTA to destroy this cotton bud in the market, but it was not possible. Kaga wannan cotton bud, in kana amfani da shi, me zai faru? Ga abin da ke faruwa. Wax ɗin nan ba ka aishe shi, za ka tura shi inda shi kunnen ba iya fidda shi. Saboda in ya taru kunne, abin da ke faruwa shine wax ɗin nan in ya taru ya gama aikinsa zai dry. Akwai mechanism through which wannan kunne zai fidda wax ɗin ya jefa shi waje. So saboda in ka sa, ka yi causing problem. Na ɗaya, wannan cotton bud is not sterile. Na biyu, wannan cotton bud, you take part of the wax, sauran kuma za ka tura shi ciki. Na uku, wannan cotton bud, you take infection around and send it inside the ear. Na uku, lining ɗin nan is very thin. Duk abin da ka yi abu kaɗan za ka ji mai ka zo da ciwon kunne, saboda for an adult bai kamata kunnen sa ya ciwo. In kunnen sa ya ciwo, is either iatrogenic, shi ya ja ma kansa, ko kuma wani abu, ko kuma yana da cancer. So it's very sinister for an adult. So see what happened when you put the cotton bud, this is what happened. This is what leads to ear impaction. So wax ɗin za ka tura shi ya koma nan. So mechanism through which wannan ear na iya fidda shi zai lalace. So wax zai taru wannan wuri. In ya taru wannan wuri, shi ke kawo conductive hearing loss. So illa shi amfani da cotton bud. Ga abin da ya kamata ka yi in kunnen ka kana ji kamar yana ɗan damuwa, what you should do is za ka zo asibiti, ga abin da ake yi. Under vision, za a fidda wannan wax ba tare da wani illa ba. So, in conclusion, we have to avoid self ear cleaning all the times. Mu tabbatar da cewa cotton bud, kare, kan biro, duk waɗannan abubuwa kada mu sa cikin kunne. Kunne Allah ya halicce shi sadda shi da kai ne zai fidda wannan dotti. Abin da na yi wa faɗi shi ne, kunne da yake ɗaukan abu kamar cotton bud ko kare ko biro ka sa ciki, ni ina ganin in ka diba ta wani fanni ma kamar sabo ne. Me yasa na ce sabo ne? Saboda kai kana ganin inda kai Allah ya ba halitta, za ka yi kunnen nan ƙato kamar na saniya, yadda kai da kanka duk sanda kake da buƙata za ka ɗauki hannunka ka sa ciki ka fidda dattinka. Ko kuma za ka sa wannan hannu kamar da shi ɗan ƙarami yadda duk sanda kake da buƙata ba tare da ka nemi wani abu za ka sa a ciki. Saboda haka akwai basira da Allah ya sa kunnen yadda hannunka bai shiga ciki. So abin da mutane yake tambaya shine, to in kunne yana ƙaiƙayi, me za ka yi? Abubuwa guda biyu ke kawo ƙaiƙayin kunne. Abubuwa guda biyu. Na ɗaya, iatrogenic, wanda kai ka ja ma kanka ta sa infection kamar candida fungal infection cikin kunnenka lokacin da kake amfani da cotton bud ko kare ko kan biro, ko kuma this thing, you have allergic rhinitis. Allergic rhinitis za ka samu ƙaiƙayin kunne, ƙaiƙayin hanci, ƙaiƙayin maƙoshi. So duk waɗannan guda biyu su ne two causes of hearing, of itchiness. Bayan haka ba abin da zai sa kunnen ka ya ƙaiƙayi. Saboda haka in kunnen ka na ƙaiƙayi, ka ga ENT doctor will advise you appropriately. So what are my recommendation? My recommendation is we need a deaf interpreter, that's sign language, na wannan tafsiri. Wannan shawari ne zuwa ga committee, because yau na tabbatar da cewa Muna nan duka mu saboda muna ji. Akwai mutane da yawa can gida wanda ba su ji, shi yasa ba su zo ba. Saboda haka shi yasa is very good in committee ya consider samu an interpreter, deaf interpreter, lokacin tafsiri yana iya zo yana nuna su da wanda suke can gida suke so su zo benefiting, sai su zo follow up. Kuma suna TV in an sa, they can be able to follow up. Na biyu, avoid noise environment. Noise environment shi ke kawo rashin ji na kunne ta tsakiya. Mutum ya fara jin sound cikin kunnen ta, daga baya kuma kunne ya zo ji ya ɗauka gaba ɗaya. They should avoid over the counter medication without doctor's prescription. Wasu magunguna suna da ototoxic, sukan kashe kunne ko su destroy kunne. In fact, wasu magungunan gargajiya ma suna da wani agent a cikin su wanda suna iya su kashe kunne ta ciki. So thank you very much. I'm very grateful.
Akwai masu tambaya? Akwai masu tambaya? Akwai tambaya? Bismillah. Ba shi ma. Bismillah.
Wa alaikum.